Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 26. Jikinta kam tamkar ta yi accident saboda yadda ko'ina na jikinta yake mata ciwo. Sai da ta yi sallah sannan ta miƙe da ƙyar tana cewa, "Babe, zan tafi. Allah ya sa kar mom ta gane wani abu ya faru." Ta faɗa Husna belt ta ɗauko suka fito falo. Wai ina mami? Tana anguwa, tun ɗazun na tafi. Haka Husna ta rako ta har ta hau abin hawa tana goge hawaye saboda baƙin cikin abin da ya same ta. Ita ba kukan mari ko wani abu take ba, illa kukan sunayen da Ayan ya dinga kiranta da su. Husna kam da gudu ta shiga gidansu ta kunna waya ta fara kwasan shakiti bobo saboda farin ciki. Tana isa street ɗinsu ta hangi motar Ayan tsaye gefen titi kusa da masallaci. Wani irin kallo ta yi wa motar kamar shi ne Ayan ɗin. Tana zuwa gida ta tar da su mom da sauran siblings ɗinta a falo. Yafa belt ɗinta ta yadda ba za su ga face ɗinta ba. Gaida mom ta yi, mom ta amsa mata bata kalle ta ba. Hanyar sama ta yi, "Wai wani irin iskanci ne za ki rufe fuskar ki?" Da sauri ta buɗe, amma bata tsaya ba ta shiga ɗakinta. Gaban mirror ta tsaya tana kallon kanta tana hawaye. A taƙaice dai a ranar babu wanda ya bacci a cikinsu. Ayan kwana yana kuka, Ihsan da ƙyar bacci ya ɗauke ta, shi kan ko bacci bai yi ba har garin Allah ya waye. Husna ma bata yi bacci ba, amma ita overjoy ne ya hana ta barci, sai tsalle-tsalle take saboda farin ciki. Da safe Ayan ya tashi ya sallah ya yi wanka ya sanya jallabiya kwas bai da niyyar zuwa aiki. Part ɗin Umma ya je ya gaida ita, ta amsa san babu walwala a fuskarta. Daman tun da ta ga Ihsan ta fita daga gidan ta fita harkar shi, yanzu ko yana son ya yi mata magana bai iyawa saboda yadda take haɗari. Zama ya amma ko kallon inda yake bata yi ba, idanuwan shi sun kumbura ga rama da ya amma da yake bata kallon shi bata sani ba. Antinmu ce ta sauko falon ta gan shi, wurin shi ta je ta zauna kusa da shi tana kallon face ɗin shi. A hankali ta ɗauki hannunta ta ɗora gefen bakin shi da ke kumbure har lokacin. "Yaya, mai ya faru da kai?" ta faɗa kamar za ta yi kuka. Hannunta da ke kan bakin shi ya riƙe yana murmushin ƙarfin hali. "Ya aka yi ne, sweetheart?" "Yaya, bakinka ya yi kumbura. Idanuwanka sun kumbura." Umma da ke jin su banza ta yi kamar bata ji abin da suke cewa ba. "Ba komai," kai ta fara girgizawa ta juyo ta kalli Umma. "Umma, kalli bakin yaya." Da sauri ya riƙe ta yana cewa, "Ki bar faɗa wa Umma, yanzu ba ta so na." Ya faɗa, Umma ɗaga kai ta yi fuskar ta ta ɗaure, "Tashi ka ban wuri." Ta daka mishi tsawa, "No Umma, ina son mu yi magana," ya faɗa cikin sanyin murya. Umma ƙura mashi ido ta tana mamakin abin da ya sa ya koma haka, amma da yake zuciya gare ta sai cewa ta, "Na ce ka tashi ka ban wuri." Hawaye ne suka fara taruwa idanuwan shi. "Wai Umma, me na yi maki? Kin juya min baya." "Now that I need you most. Wallahi ban tashi sai na faɗa maki abin da ke damuna." Ya faɗa hawayen na ida gangarowa. "To ba za ka tashi ba kenan?" Umma ta tambaye shi. Shiru yayi yana goge hawayen shi, antinmu kan fashewa ta yi da kuka ganin her beloved elder brother is crying. Umma miƙewa ta yi tana cewa, "Na bar muku falon." Ta faɗa ta hau upstairs abinta. Ayan gogewa antinmu hawayen yayi ya miƙe ya fita. Part ɗin Abba ya je ya yi sallama ya shiga. Abba na zaune ya zauna nan ƙasa. Daman sun gaisa, so Abba kallon shi yayi ya ce, "Da fatan babu wata matsala." Abba ya tambaye shi, kan shi ƙasa ya ce, "Abba, I have something to tell you and Umma." Ya faɗa muryar shi na rawa. "Okay, ka je ka kira ummanka." Abba ya faɗa mashi. "Abba, ko na je ba ta kula ni, ban san abin da na yi mata ba." Abba bai ƙara cewa komai ba ya ɗauki wayar shi ya kira Umma kan ta zo, yana son ganin ta. Ita ma Ihsan tana tashi ta ga iska na ɗaukar ta saboda rabonta da abinci tun da ta sha hospital. Sallah ta yi ta fito falo, ba kowa sai mai aiki da ke daily activities ɗinta. Part ɗin Dad ta je ta tadda mom zaune wurin. Durƙusawa ta yi ta gaida su kanta ƙasa. Dad amsawa yana kallon abar ƙaunar shi, ita kuma mom kasa amsawa ta yi tana kallon yadda ‘yarta ta canza na dare ɗaya kawai. Ganin irin kallon da mom ke yi mata ya sa ta dinga dukar da kanta ƙasa. "Habibati, ɗaga kanki in ganki," mom ta faɗa mata. A hankali ta ɗaga kanta. Idanuwanta sun kumbura ba su sace ba. Sannan gefen bakinta ya yi red inda Ayan ya bugar mata da baki. "Subhanallah," mom ta faɗa tana miƙawa gaban Ihsan. Gaban Ihsan ne ya faɗi, nufo ta mom ta yi, ita kuma ta ƙara sadda kanta ƙasa tana tausayin kanta. Jawo ta mom ta yi ta fara inspecting face ɗinta. "Baby, me ya faru da ke?" Mom ta tambaye ta cikin tashin hankali. "Me ya matsalar ki?" Dad da ke kallon su ya tambayi mom. "Ka kalli fuska ɗinta ta yi red, idanuwanta sun kumbura, har lips ɗinta ya kumbura. Please ka tambayar min ita meye ne yake faruwa," in ji mom da ke magana tensions na tashi cikin muryarta.
Murmushin ƙarfin hali ta yi tana cewa, "Mom, ai na faɗa miki ina mura." Da sauri Mom ta girgiza kai, "Wannan ba mura ba ne ba. Please ki faɗa min abin da ke damun ki." Mom ta faɗa mata tana riƙe da face ɗinta. Shi dai Dad kallon su kawai yake yi. Ihsan da lumshe idanuwa ta yi sannan ta ce, "Mommy."
Ta ce, "Yes, dear." Mommy ta amsa mata da sauri, "Ba na son Ayan." Ta faɗa idanuwan ta lumshe, hawaye na taruwa. Da sauri Mom ta kalli Dad, shi ma Dad kallon ta yi. "Me kika ce?" Mom ta tambaye ta sounding serious. Ihsan shiru ta yi. "Ba da ke nake ba?" Mom ta tambaye ta, wannan karan her voice was a little bit high. Da sauri ta ce, "Mom, ban son Ayan, ban iya auren shi." Ta faɗa hawaye na gangarowa. Da sauri Mom ta cire hannunta daga cheeks ɗinta tana cewa, "Babbar magana." Ta faɗa tana kallon Dad don ganin reaction ɗin shi. Shi ma mutuwar zaune ya yi. "Mommy na, me kike magana a kai ne?" Dad ya tambaye ta kamar yana lallashinta. Da sauri ta koma wajen Dad tana cewa, "Dad, please, ba na son Ayan, ku maida masa kuɗin neman auren su." Ta faɗa tana fashewa da kuka. Mom dawowa ta ta zauna tare da dafa kan Ihsan don tabbatar anya ba ta da zafin zazzaɓi. "Kina hauka ne amma ko?" Mom ta faɗa cikin faɗa. Da sauri ta girgiza mata kai, "Mommy, ko kaɗan ba na son ganin Ayan." "Me ya yi maki?" Dad ya tambaye ta cikin sanyin murya. Kuka kawai ta fara sosai tana tuna irin wahalar da ta sha hannun Ayan jiya. "Babu komai, kawai ba na son shi. In ba ku maida musu kuɗin neman auren su ba, kashe kai." Bata ida ba ta ji saukar mari, ji kake tax. Da sauri ta dafe kuncinta tana kallon Dad. "Ki faɗa min abin da ya haɗa ku, ko so kike ki raina ni saboda ina yi miki wasa?" Da sauri ta girgiza mishi kai, ita ma Mom tasowa ta yi, "Baki faɗin dalilin da yasa kika ce baki son shi, me yayi miki?" Ta daka mata tsawa, da sauri ta fara ja baya tana kuka, still hannunta kan inda aka mare ta. "Baki faɗi?" Da sauri ta girgiza kai tana cewa, "Babu komai, kawai bana son shi kuma," ta faɗa cikin kuka sosai. "Ba shi ya kai ki school ba jiya?" Mom ta tambaye ta, da sauri ta ɗaga mata kai. "Wani waje ya kai ki?" Girgiza kai ta yi. "To me yasa kika canza?" "Babu komai." Dad karkaɗa ƙafa kawai yake yana kallon Ihsan da ke kuka. Mom kallon Dad ta yi ta ce, "Wannan yarinyar munafuka ce. Jiya bata dawo gidan nan ba sai bayan 8. Dube ta, yau kuma dube ta yadda ta koma. Yanzu tana so ta faɗa mana cewar ba ta son Ayan." Juyawa ta ga Ihsan tana cewa, "Wallahi ko ki faɗa min abin da ya yi miki kuma in shaƙe ki ki mutu don ubanki." Ta faɗa tana tunkarar ta. Hannuwanta ta fara yarfawa tana kuka, "Babu komai, shi ya ce bai so na, cewa ya fasa aure na." Ta faɗa tana hawaye. A hankali Mom ta kalli Dad, ta ɗanyi ɗaya-ɗaya ta zauna tana kallon Dad. "Da gaske yake?" Mom ta tambaye ta, da sauri ta gyaɗa mata kai. "In haka ne ai yadda iyayen shi suka zo nan suka nemi a haɗa ku aure, haka za su dawo su shaida mana da kansu. Don haka tashi ki tafi," Dad ya faɗa mata. Ita dai har cikin ranta ba abin da ta so ya faru ba. She was thinking Dad ɗinta zai bata 100% support saboda baya wasa da duk buƙatarta. Amma sai ya bata mamaki. Tana tafiya tana kuka, amma in ta tuna ko nata iyayen ba su yarda ba, in har iyayen Ayan suka zo an gama magana. 'Cause ta san ba su wuce yau. Sama ta hau tana kuka, gaban mirror ta tsaya tana kallon kanta. A hankali ta cire rigar da ke jikinta tana kallon kanta cikin madubi. Gani ta ƙirjinta ya yi red sosai. Allah ka saka min, ya Rabbi ka saka min. Ya Ilahi ka saka min, Ayan ka zalunce ni, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Allah ya isa tsakanina da kai, mugu ɗan akuya, ta faɗa tana kuka. Wayanta ne ya fara ringing, ta ɗauka. Name is Husna, nan ta yi picking. Ihsan ta tambaye ta ko ta faɗa wa su Mom, ita kuma ta ƙwace yadda suka yi ta faɗa mata tana kuka. Ita dai Husna rarrashinta ta yi kan ta yi haƙuri, can ɓangaren kan hankalin Husna kwance. 'Cause ta san ko Ihsan bata faɗa wa su Mom gaskiya ba, shi Ayan zai turo iyayen shi su faɗa an fasa auren. Abba kallon Ayan yayi sosai don sai lokacin ya lura da yanayin fuskar shi. "Me ya faru da kai ne? Jibi fuskar ka," Abba ya tambaye shi. Kan shi ƙasa ya ce, "Mun samu saɓani ne da su Muhammad." "Faɗa kuka yi?" Abba ya tambaye shi. Bai amsa mashi bai dinga wasa da grass carpet da ke ɗakin. "Wa ya fasa maka baki a cikin su?" Abba ya sake tambayar shi. "Taron min suka yi," ya faɗa yana haɗa rai. Dariya Abba, "Har yanzu ba ku girma ba, kullum cikin rashin wayo kuke. Kuna da shekaru 32 amma har yanzu ba ku canza ba," in ji Abba. Ayan na zaune inda yake Umma ta shigo, tana ganin shi ta ɗaura fuska ta zauna kusa da Abba. Kallon ta Abba ya sannan ya ce, Yaron ki yana son ya faɗa mana wani abu, ya faɗa wa Umma sannan ya kalli Ayan. "Muna jin ka," ya faɗa mashi. Ayan sadda kanshi ƙasa ya gaban shi na faɗuwa sannan ya ce, "Daman ina son in," ya faɗa muryar shi na cracking. "Kai, kar ka ɓata mana lokaci," Umma ta daka mishi tsawa. Da sauri ya fara cewa, "Na fasa auren Ihsan," ya faɗa kan shi ƙasa. Sannan gaban shi na faɗuwa. Wani irin kallon haushi da takaici Umma da Abba suka yi mishi sannan Umma ta ce, "Daman na san za a yi haka, wato ka gama da ita ko, amma ka yi kaɗan, wallahi ba a haife ka ba." Da sauri ya ɗaga kai yana kallon Umma, hawaye yana taruwa idanuwan shi, sannan yana mamakin statement ɗin Umma na gaya mai haka. Abba da ke huci calming kan shi yayi, ya kalli Ayan sannan ya ce, "A bisa wani dalili ya sa ka ce ka fasa?" Ya tambaye shi fuskar shi kamar bai taɓa dariya ba. "Kawai bata dace da ni." Bai ida ba ya ji tas Umma ta ɗauke shi da mari. Da sauri ya dafa kuncin shi. "Har ka isa, waye kai?" Umma ta tambaye shi cikin tsiwa. Da ja da baya yana hawaye. "Umma, ban so." Bai ida ba Umma ta ƙara ɗauke shi da mari. "Kaman shiru," Umma ta ƙara daka mishi tsawa. A hankali Abba ya riƙe Umma hannu sannan ya kalli Ayan. "Kai, kalle ni," Abba ya daka wa Ayan tsawa. Da sauri ya razana ya ɗaga fuskar shi. Yana kallon Abba. "Ni abokin wasanka ne?" Da sauri ya girgiza mashi kai. Abba ya ci gaba da cewa, "To ka saurare ni. Ni na haife ka, ka yi kaɗan. Kai baka isa ka zubda min mutunci a idon mutane ba, wallahi ba a haife ka ba. Kar ka maida ni ɗan iska, wallahi ka shiga hankalinka. Ina maka warning fa," Abba ya faɗa mashi cikin warning. Ayan da ke kuka ce, "Abba, ban son ta." "Ba za ka yi shirin ba," Abba ya daka mashi tsawa. Da sauri ya shiru, Umma miƙewa ta tana cewa, "Ɗan iska kawai." Da sauri Ayan ya kalle ta, dungurin goshin shi tai tana cewa, "Eh ɗin. Kana tunanin ba mu san abin da ke faruwa ba?" Ayan ƙara fashewa yadda kuka yana kama kafar Umma. "Wallahi Umma, ki kira ni komai amma ban da ɗan iska please," ya faɗa yana kuka yana tunanin irin rashin mutuncin da zai yi wa su Muhammad. 'Cause a tunanin shi su suka faɗa masa abin da ya faru tsakanin shi da Ihsan. Umma zara kafar ta tai daga grip ɗin shi sannan ta ce, "Kana tunanin ba mu sani ba, munafikin banza, munafikin wohi."
So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.